Akan Gaskiyata, babi na 93. Bismillahirrahmanirrahim. Da ka ganta ka san a tsorace take. Duk gadarar nan da tunƙaho ya gudu. Ai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Amma kun san mutuniyar taku fa. Ganin Khalil sai ta ɗauka ya zo fidda ta ne. Don haka sai wata sabuwar ɗagawa ta iso zuciyarta. Ta watsa masa muguwar harara mai cike da tsana da baƙin ciki. Kau da kansa ya yi yana ƙara tamke fuska. Ya juya ya fita a hankali. Da yatsu biyu ya yi ma Tahir wata alama. Kai kawai Tahir ya jinjina masa, don ya gane me yake nufi. Tafiyarsa ya ci gaba da yi a hassale. Su Tahir ɗaukar Hajiya Babba suka yi aka fito da ita. Sai ta ji kanta ya ƙara faɗi da girma. Ai dama ta san dole ne Khalil ya zo ya fidda ta. Ko baya so, ta san sai Baffa ya saka shi dole. Wani ƙaton ɗaki aka kai ta, suna ajiye ta suka fito. Wata bajinta da ƙarfin zuciya ne ke ƙarfafa shi. Su ne suka taimaka wajen maida shi Ibrahim Abdallah ɗinsa jarumi, wanda baya ɗaukar raini. Cikin bajinta da jarumta jininsa ke zagayawa a dukkan sassan jikinsa. Babu abin da fuskarsa ke nunawa sai fusata da harzuƙar fushi. Tunda ya shigo ɗakin, Momi ke bin sa da kallo. Bata taɓa ganin sa a wannan yanayin ba sai yau. Lallai dole ne kowa ya dinga faɗin yana tsoron Ibrahim. Ita kanta zuciyarta sai bugawa take yi da ƙarfi. Da ƙafa ya shuri kujerar da ke kwance a ƙasa ya maida ta zaune daidai. Cikin ƙasaita irin ta gadarar jarumta ya zauna tare da harɗe ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Momi ta kalli kanta a ƙasa a zaune. Wani ɗaci ne ya ziyarci zuciyarsa. Wai ita ce a ƙasa? Ibrahim na zaune a sama cikin sarautar gadara? Za ta yi magana ya dakatar da ita. Ki nutsu, a nan ba da ɗanki kike tare ba, da Ibrahim Abdallah J kike tare. Shi kuma baya ɗaukar raini a wajen aikinsa. So, ki kiyaye. Cikin gwalo idanu waje Momi ta ce, "Iye, lallai Ibrahim, wuyanka ya isa yanka. Ka kalli tsabar idona ka faɗa min haka?" Kau da kansa ya yi gefe ya ce, "Hajiya Laura, ina faɗa miki ki nutsu." Ya yi maganar a matuƙar tsawace. A razane Hajiya Babba ta ɗan ja baya, baki buɗe idanu waje. Sai kuma ta ja tsaki tana watsa masa harara. "Kai Ibrahim, ka shiga hankalinka. Wallahi zan saɓa maka kamanni. Ban hana ki hakan ba kuwa, domin har yanzu kina da ƙimar amsa sunan uwa a idona." Aikin banza. Ina amsa sunan uwar taka ne kake cin zarafina a yanzu? Na gode ma Allah da ban ɓata lokacina wajen rainonka ba. Wallahi Ibrahim, da na san haka zaka zame ma rayuwata, da tun ran da ka zo duniya zan shaƙe ka ka mutu. Da ba za ka zo gabana kana min gadara da ɗagawa ba kuwa. Murmushi Khalil ya yi mai ciwo. Ya furzar da huci mai zafi daga bakinsa. Ƙoƙarin maida ƙwallon da ta cika idonsa ya yi. Sannan ya juyo yana kallon Hajiya Babba da razanannun idanunsa masu matuƙar ƙwarjini da kaɗa hantar marar gaskiya. Ai ko Hajiya Babba ta razana ainun. Dole ta janye idanunta daga kallonsa. Cikin kakkausan murya ya ce, "Hajiya Laura, tabbas da a ce kashe ni kika yi a lokacin, sai na fi jin daɗin hakan. Da a ce kin kashe ni a lokacin, da ban yi rayuwa da wannan zulwajahainin fuskar taki ba. Da ban rayu cikin gurɓatacciyar tarbiyyar azzaluma irin ki ba. Wallahi Hajiya Laura, sai kin gwammace kashe ni kika yi akan bari na a raye da kika yi. Ni nan Ibrahim Abdallah sai na saka ki yin nadama ke da ire-irenki." Da ƙarfi ya tafa hannayensa. Sai ga Adams ya shigo, da ido ya masa magana. Adams ya jinjina kai yana komawa da baya. Babu daɗewa sai gashi ya dawo da shi da su Baffa. Ya jawo tabil da ke can gefe ya maido gefen Khalil. Jakar hannunsa ya ajiye.
Ya shiga warware ta a kan tebul ɗin. Bindigu ne da wasu wuƙaƙe a ciki. Su Baffa suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Da tunanin me Khalil zai yi da waɗannan makaman. Shi kam har yanzu yana zaune cikin ƙasaitarsa ne. Sai hura hanci yake yi cikin zafin rai. Bayan Adams ya gama, Khalil ya kalle sa. A kausashe ya ce, "Ina buƙatar Kaltum a nan wajen." "Ok sir, an gama." Bindiga Khalil ya ɗauka, ya ɗauki bullet huɗu ya zuba a cikinta. Ɗakin ya yi tsit, kowa fargaba ce ta kama shi. Kar dai Khalil kashe Hajiya Babba zai yi. Su Anty Zuwaira duk sun yi ƙasa da kansu suna kukan zuci. Ko kaɗan ba su ga laifinsa ba. Sun san a kan daidai yake, tunda a kan aikinsa yake. Sun ma fi jin zafin Momi da laifin da ta aikata. Su Hasna ma sun kasa kallo. Duk cusa kansu suka yi a cinyoyinsu suna kuka a hankali. Zuciyar Inna Jummai ta shiga tsitstsinkewa don tsoro. Ana haka, sai ga Adams ya taso ƙeyar Hajiya Kaltum. Ita har ma ta fi Hajiya Babba jigata. Duk raunuka ne a jikinta, sai layi take yi a hanya tamkar mashayiyar giya. Ragwab ta zube gaban Khalil kusa da aminiyarta. Kan Khalil na a duƙe. Kusan mintuna 3 sannan ya ɗago idanunsa da suka yi jajir saboda ɓacin rai. Ya zuba su a kan Hajiya Babba. Nuna ta yayi da bindigar ya danna kunamar. Cikin kau da kai ya ce, "Zan kira ki da Momi a karo na ƙarshe. Momi, me ya saka ki aikata dukkan waɗannan abubuwan? Wallahi in har baki warware wannan ƙullin ba, sai na tarwatsa kanki da wannan bindigar. Ba wasa nake ba, ba kuma burga nake yi miki ba, ko tsoratarwa. Abin da ke raina nake faɗa." Ibrahim, kana nufin za ka iya kashe ni? Ba Ibrahim ba, Ibrahim Abdallah. Ko ki ce J domin samun sauƙi. Ki sa a ranki ba ki taɓa sanin wannan Ibrahim ɗin ba kawai. Ya fi miki sauƙi. Ye? Lallai ɗan zaki ya girma. Young Tiger. Baya ja in ja da kowa. Ya yi maganar yana harbin gefen Hajiya Babba. Ruɗewa ta yi ta gigice daga ita har Hajiya Kaltum ɗin. Su Baffa kam duk rintsa idanuwansu suka yi. Duk zatonsu Khalil ya harbi Hajiya Babba ne. Sai ga mutuniyar taku jiki na rawa, har tauna harshe take yi wajen faɗin, "Zan faɗa maka komai wallahi yallaɓai. Ba ma sai ka harbe ni ba. Allah ya huci zuciyarka oga." Wani murmushin mugunta Khalil ya yi, ya gyara zamansa yana wasa da bindigar da ke gefen kumatunsa. Idonsa ƙyam a kan Hajiya Babba. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Laura. Inna Jummai ƙanwa ce ga Halima, wato Amma. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A yanda Inna ke ban labari, tun suna ƙanana ta fi Amma kyawu sosai. Amma abin baƙin ciki, mutane sun fi son Amma. Sukan ce Amma tana da natsuwa da girmama mutane. Inna Jummai kuwa akwai rawar kai, ga rashin kunya. Ko iyayensu sun fi nuna ma Amma soyayya fiye da Inna. Kafin Inna Jummai ta samu abu, sai Amma ta sami ukunsa. Tun a lokacin Inna Jummai ta tashi da ƙiyayyar Amma a ranta. Kullum burinta ta yaya za ta fi Amma komai. A ganinta tunda ta fi Amma kyau, ita ya kamata ta fara samun komai kafin Amma ta samu. Amma ina, kullum Amma ce a samanta. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin rashin jituwa. Kowa yana ɗaukar hakan a matsayin faɗan saƙo. Amma ita Inna Jummai har ranta take jin ƙiyayyar Amma. Gidansu ba wani karatun boko ake yi ba a lokacin, sai makarantar allo. Wata rana, sun dawo daga makarantar da hantsi, sai suka gamu da wani baƙo a kan Vespa. Amma ce kawai ta gaida shi, amma Inna Jummai ta buge da ƙare masa kallo, saboda lokaci ɗaya ya sace zuciyarsa. Baƙon nan ya tambaye su gidan wani mutum da ya zo nema. Cikin ladabi Amma ta yi masa kwatance.
Ya yi mata godiya ya saka mata albarka, sannan ya ɗauki taro da sisin kwabo ya bata. Amma sai Amma ta ƙi karɓa. Ya yi magiyar duniya ta ƙi amsa. Caraf sai Jummai ta karɓe kuɗin nan. Murmushi kawai ya yi ya ja Vespa ɗinsa ya tafi. Ita kuma Amma ta shiga yi ma Inna Jummai faɗa a kan karɓar kuɗin nan. Tun a hanya faɗa ya sarƙe a tsakaninsu har suka zo gida. Allah ya ji ƙan Baba Mai Ɗanwake, mahaifiyar su Inna, ta tambaye su abin da ya haɗa su. Amma ta sanar mata komai. Faɗa Baba ta yi ma Inna Jummai, sannan ta ƙwace kuɗin. Ta aiki Amma gidan da baƙon nan ya tambaya ta je ta maida masa kuɗinsa. Waɗannan abubuwa da suka faru ne suka saka Rufa'i ƙaunar Umma. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya samu Malam Saminu yayan mahaifiyarsa da wannan batu. Shi kuma ya zo har gida ya sanar ma Malam Yahuza, baban su Amma. Mutanen da sun riga da sun gina 'ya'yansu a kan tarbiyya mai kyau. Don haka babu batun jin ra'ayin Amma Malam Yahuza ya ba da ta. Sai daga baya aka sanar mata. Wannan aure shi ne ya zama sanadin ƙarin ƙarfin ƙiyayya tsakanin Amma da Inna Jummai. Domin ita sosai take son Malam Rufa'i a ranta. Ga shi a wannan karon ma Amma ta kuma ƙwace abin da take so a hannunta. Daga wannan karon Inna Jummai ta ɗauki aniyar tarwatsa Amma da dukkan farin cikinta. Ta daɗe tana mata bita da ƙulli amma babu nasara. Har ita ma ta samu miji ta yi aure, wato mahaifina. Allah ya azurta su da samun haihuwata. A lokacin Amma na da 'ya'ya biyu, Abdallah da Ma'aruf. Inna Jummai ce ta yi ma Amma asirin haihuwarta ta tsaya. A cewarta, ba zai yiwu Amma ta yi ta haihuwar maza ba, ita kuma ga shi da mace ta fara. Allah ya hukunta ƙwayoyin haihuwar Amma biyu ne kawai a duniya, shi ya sa ba ta sake ba. Domin asiri yana tasiri ne da izinin Allah. Sai dai kuma Ubangiji ya nuna ma Inna Jummai iyaka. Tun daga ni sai ta yi ta haihuwar mazar suna mutuwa. Wannan ya saka ta ɗaukar burin ruguza 'ya'yan Amma biyu. Tun da na fara zama budurwa, Allah ya jarabce ni da son Abdallah. Har ɗoki nake yi idan ya zo gidanmu. Amma kullum Inna Jummai na kwaɓata a kan na cire sa ma a zuciyata, don ba za ta amince na aure sa ba. Ba na sauraron ta ko kaɗan, duk da kullum karatunta na burin na yi kuɗi yana tasiri a zuciyata. Don Inna Jummai ba ta da burin da ya wuce na auri mai kuɗi ni ma na zama hamshaƙiyar mace. Ko don ta nuna ma Amma cewar ta fi ta. Allah ya tsare ni dai ne kawai, ban taɓa aikata siyar da mutuncina ba. Amma an sha biya na kuɗi na samo budurwar da za a yi iskanci da ita. Idan na samo kuɗin kuma, Inna Jummai ba za ta taɓa tambaya ta a ina na samo su ba. Sai ma ta yi ta saka min albarka da min kirari. Laure, Lauratun babanta, farar haihuwa, adon kowacce uwa. Kullum kirarin da Inna Jummai ke min kenan idan aka kawo mata kuɗi. Wani zuwa da Abdallah ya yi gidanmu gaida Inna Jummai na ruɗe. Da ganin yadda ya zama cikakken mutum, kyakkyawan saurayi son kowacce budurwa. Tun daga wannan lokacin na tada hankali sai shi, in ba haka ba kuma zan gudu daga gida. Inna Jummai na matuƙar so na. A lokacin ne kuma ta ga ya kamata ta yadda da aurenmu ko don mu mallaki dukiyar da Abdallah muke tunanin yana da ita. A lokacin ma shi ba wani kuɗi ne da shi ba. Rufin asirin Allah ne kawai. Na san Abdallah ba ya so na. An tursasa shi aurena ne kawai, domin yana jin maganar iyayensa. Ita kuma Amma ta yarda da aurenmu ne domin ƙarin ƙarfin danƙon zumunci ita da 'yar uwarta. Ba ta san burin 'yar uwar tata tarwatsa ta ba ne ba. Abin da ya tada hankalina ni da Inna Jummai shi ne haihuwar mata da na fara. Domin burinmu bai wuce na haifi 'ya'ya maza ba, don mu mallake dukiyar Abdallah. Bayan haihuwar Zuwaira, ina da cikin Shukura, muka haɗu da Hajiya Kaltum ta je asibiti ganin likita ita ma.
Tun daga nan muka ƙulla ƙawance. Ta ce min a Abuja take aure. Yanzu ma ta zo Kano biki ne, zazzaɓi ya kama ta ta zo ganin likita. To masu sauraro, bari mu.